أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهله وأصحابه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى أهله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraro ta wannan tasha mai albarka, muna yi muku sallama da fatan alkhairi, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai yadda aka saba, mu muke kawo muku wa'innan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa da kuma sirrika na magani da addu'o'i wanda suke cikin Alƙur'ani mai girma. Insha Allahu a yau dai sirrin da za mu yi bayani a kansa sirri ne wanda ake yi domin magance matsalar ciwon daji. Idan mutum yana fama da ciwon kansa, ma'ana ciwon daji, ko wasu ƙuraje na daji sun fito masa a jikinsa, to ana so mutum ya samu ruwa mai tsafta, wato ma'ana ruwa mai tsarki, ko ruwan zamzam ko ruwan sama. Kullum da asuba sai ka tofa hasbunallahu wa ni'mal wakilu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim ƙafa 11. Sai ka yayyafa ruwan a kan ƙurjin. Kullum haka za ka ringa yi a safiya da maraice. To da izinin Allah, insha Allahu za ka warke cikin gaggawa. Amma in ka fara wannan aikin, kar ka shafa wani magani a kan ciwon. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Bisalam, mu huta lafiya, sai anjima.